To al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Yau ranar Laraba, na ce bari mu dan mana wannan dan short video ne in brief. Saboda menene? Saboda yana da kyau in ƙara in nuna mana wani abu. Me nake so in nuna mana a nan shine power holding, amfanin holding. Menene amfanin holding? Shi fa gaba ɗaya holding, in dai ka san me ka siya, in dai kuma za ka iya haƙurin jira, to in Allah ya yarda za ka zo ka yi dariya. Ka gane amfanin holding kuma me ka siya. Kawai abin da ran gaya maka shine, kafin ka yi holding shine ka tabbatar abu mai kyau ka siya, kuma ka sa kuɗin da ko ka rasa baka damu da su ba. Ka sa kuɗin da ka fi ƙarfin shara abada. Ku duba ku ga wannan, za ku ga da cewa gashi nan wannan, za ku ga da cewa wannan watchlist ina ne, gashi nan ina yake, My Day Trading Eyes, My Day Trading Eyes. Ya zaman to kana da watchlist da yawa. Kun ga wannan, gashi nan, main list, ask my community, December chilling, degen token, gashi nan dai kala kala, main list, menene, My Day Trading Eyes, my holding, my investment, new strategy, small cap token, usi mana, everything. Kawai ka zaman to kuma ka yana da tsari kawai. Yanzu bari mu shiga, gashi nan, My Day Trading Eyes. Eh, na dai na shiga mana wannan. My Day Trading Eyes, duk wani token da ka gani a ina sa wannan My Day Trading Eyes, kamar wayanda nake dan day trading da su. Wata ranar kamar zan sa babban kuɗi, zan nemi 10%, 20%, wanda na san in Allah ya yarda inda na siye su, to insha Allah sai na samu 20% to 30% in fita. Saboda menene? Manyan kuɗi na sa. Wayannan su amfanin su sune kamar kana neman kuɗi, ka shiga broker haka, ka dan shiga da dala da ɗan yawanka, kawai ka samu 30%, ka je ka biya wa kanka bukatu. To kun ga dai na farko ga wannan US unstable coin, USDVC kenan. Kun ga yayi 1K, 1000 kenan. Daga jiya zuwa yau ya buga mana 10K. Kuma 4 months ago na ta maganan shi, na ta cewa mutane ku siye shi, ku siye shi, ku siye shi. To wanda ya siya ya ji magana na is boom. Yanzu zai zo yana dariya. Gashi nan the spirit of shi ma wannan, gashi nan is pumping shi ma din. Kun ga yau shi ma din ya buga pumping 78, gashi nan 78, 4.1 menene. To shine nake gaya muku, zai yi wuya a wannan watchlist duk token mai kyau za ga da cewa menene, duk wani token za ga da cewa na kawo shi a nan mai kyau ne, wanda nake dan samun ido, nake dan zuba kuɗi ya dan yi ƙasa. Sai ACT babba kenan. Wannan token din ba za mu manta da kai ba har abada. Eh, ka mana abin da muke so. Ga wannan monkey ma yau ya buga 30 11, masha Allah. Ga wannan 19 Draft TV, ga wannan 30, ga wannan, oh boy. To abin da nake so in gaya muku shine, idan aka ce ma wannan token na holding ne, ko ya yake, kai haƙuri kai holding ɗin shi. In Allah da you will achieve many things, my brother. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Power of holding. Allah sarki Solami, mun samu kuɗi a Solami ba, amma kuma menene, still zai iya. Bari mu gwada duba shi mu ga ko shi ma ɗin za mu ƙara mai buyback ko wani abu makamancin haka. Sai mu gani ya me yake faruwa ne. Shi nan liquidity 57, eh, liquidity yayi 57, eh, yayi buyers 9, seller 4. Still watching eyes, akwai ido a kan shi. 10 months ago. Bari mu duba wani abu mu ga yanayin transaction. Ya dan samu transaction a cikin 24 hours. Bari mu dan duba mu gani in yana da abin da muke so. Ai mu za mu still holders, ya ci holders. Yana da abin da muke so, ai mu za mu yi da gudu. Ai muna so yana dan still skipping ɗinmu. Mun samu kuɗi a Solami sosai sosai. Ban san me da na ba, wayu ya ce wata rana, wallahi wallahi wayu ya ce. Bari na buɗe wayar kawai sai in shiga.